A cikin wani mataki da ya tayar da cece-kuce tare da shan suka a halin yanzu, ƙasar Isra'ila ta bayyana sanar da ƙara faɗaɗa ikonta a cikin yankunan zirin Gaza biyo bayan wani guri da ta ayyana a matsayin Yellow Line, inda dakarun sojin suka koma bayan tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta. Zuwa yanzu ƙasar ta fitar da sanarwar cewa za ta sake ƙara faɗaɗa ikonta zuwa wasu yankuna a cikin zirin na Gaza duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da ake tunanin tana aiki a halin yanzu. Gidajen jaridu a ƙasar Isra'ila sun rawaito cewa a cikin taron kwamitin tsaro da ƙasar ta gudanar, zuwa yanzu ƙasar ta amince da cewa shingayen tsaronta sun wuce wannan iyakoki da aka bayyana na Yellow Line, inda ƙasar ta yanke cewa za ta ƙara faɗaɗa yankunanta da ta mamaye a cikin yankin na zirin Gaza. A cewar kafar watsa labarai ta Channel 12, ta bayyana cewa wannan dalili ya samo asali sakamakon kwamitin tattaunawa da ya tattauna ƙarshen jagorancin Firaminista Netanyahu, inda aka amince da ƙudurin cewa sojojin ƙasar Isra'ila su ci gaba da kasancewa, ma'ana su ci gaba da shiga wasu yankuna na cikin zirin Gaza domin tabbatar da tsaro a iyakokin ƙasar Isra'ila, domin gujewa samun mamaya ko kuma domin gujewa samun kai hari daga waɗanda suka kasance Hamas ko kuma wasu daga cikin ƙungiyoyin nan na jihadi, ma'ana Palestinian Islamic Jihad, waɗanda suke rayuwa a cikin zirin Gaza. An amince cewa sojojin ƙasar Isra'ila su ci gaba da kasancewa a cikin waɗannan gurare na wasu yankuna daga zirin Gaza domin tabbatar da tsaron iyakokin Yahudawa tare kuma da al'ummar Yahudawa baki ɗaya, kamar yadda rahoton ya bayyana. Da yawun dakarun rundunar ta IDF ya bayyana cewa an sake tura ƙarin jami'an rundunar tsaro ta sojojin ƙasar Isra'ila tare da tankuna na yaƙi zuwa wasu daga yankunan da aka aina da Yellow Line, inda ya bayyana cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Hamas tana ci gaba da samun iko da wasu gurare a gurin tare da ƙungiyar nan ta PIJ, ma'ana Palestinian Islamic Jihad, domin tabbatar da tsaron iyakokin da kuma kare iyakokin daga samun hare-haren wanda suka kasance 'yan ƙasar Falastini ne zuwa iyakokin ƙasar ta Isra'ila. Wannan mataki da muka ɗauka mun yi shi ne domin tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar Isra'ila, ba mamaya ba ce ba, a cewar sanarwar Rear Admiral Daniel Hagari, wanda ya kasance babban jami'in rundunar dakarun IDF na sojin ƙasar Isra'ila ya bayyana. Dai a ɓangaren ƙungiyar Hamas ta yi watsi da wannan mataki, inda ta bayyana cewa wannan wani sabon salo ne na mamaya, tare da bayyana cewa Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta wacce ta rattaba wa hannu cikin tsawon sati 2 kacal da suka wuce a baya. Fara da iko wanda ya ƙetare layin da aka tanada a yayin tsagaita wuta, wannan yana bayyana cewa Tel Aviv ta karya dukkanin wata yarjejeniya da aka tanada domin tabbatar da zaman lafiya a bayan tsagaita wuta, a cewar mayaƙan na Hamas. Masana tsaro sun bayyana cewa wannan mataki na ƙasar Isra'ila take ɗauka ka iya ƙara rikirkita ƙudurin tsagaita wutar wanda Masar da kuma Qatar suke sanya wa ido tare da goyon bayan ganin ya ɗore. Babban jami'i a ƙasar Isra'ila ya bayyana cewa idan aka ci gaba da faɗaɗa wannan mataki na mamaya, wannan yana iya ƙara janyo wani sabon matsin lamba daga tarayyar duniya masu adawa da mamayar da ƙasar Isra'ila take yi a zirin na Ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwarta, inda ta bayyana cewa duk wani matakin motsi na soja wanda zai nuna ƙetare iyaka a yankin ma wanda yake nuna ƙetare iyakar da aka tanada domin tsagaita wuta ka iya haifar da sabuwar damuwa a yankin akan wannan ƙuduri na tsagaita wuta da ake ƙoƙarin tabbatar da cewa ya ɗore domin tsaron rayukan fararen hula. Wannan rahoto na Arewa Presenter ya samo asali da kafafen watsa labarai na Al Jazeera, Reuters da kuma Channel 12. Duk abin da aka ji a ciki ya zo ne daga shafin jarida wanda aka wallafa, ba ra'ayi na mai wannan shafi. Naku Arewa Presenter, muryar gaskiya, amana da jarumta.